Gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú kìí ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́jú yìí.
To sai su fusata su ce su ku akan abaiwa na yan nan sai dai in ba su da rai.
To fa.
Akwai wani dattijo ana ce masa Malam Musa.
Malam Musa na Malam Garba.
To shi saboda ma da tsabar fushinsa da rigimarsa, sunansa Malam Musa Mai Garari.
To.
Malam Musa Mai Garari, wani bawan Allah ya zo yana son yarsa, akwai yar takaddama tsakanin iyayensu da kakannin yaron, wato iyaye da iyaye.
Wannan dai tsohuwar al'ada ta jahiliya ta gaba.
Tsohuwar al'ada ta gargajiya akan wane ya auri dan gidan wane sai dai in ba ni da rai.
To fa.
Yace masa, kai Ibrahim, yace na, yace ka ganne inda yana da rai ba zan baka wance ba.
Wato ya karci ƙasa.
Ya karci ƙasa, ya cika baki irin ta wannan tsohon gwamna da yayin Rufa'i.
Ya tada guguwa ya ce ba zai yiwu ba.
Ya tada kura ya ce shi inda yana raye ba za a yi ba. Allah ya taimaki yaro ran nan Malam Musa ya samu wata rama mai tsami. Ya ɗebi rama ya ƙoshi, dare ya balle da gudawa. Aka kai shi asibiti, aka ce wannan gudawa ta musamman ce.
To fa.
Sai ce ku kira min yaron nan Ibrahim. Aka kira, ya ce akan wance ne? Ya ce ka je na baka, a banni da raina. Kafin a gargajiya irin wannan ake tsokana Allah, sai Allah ya gwada fahimsa, sai a ce kuma su wane mayu ne.
Subhanallahi.
To ina jin shi ban san me yake gadara da shi ya gaya mutanen duniya, dan ba Najeriya kawai ba.
Wato ya zama Musa Garari.
Eh, cewa in yana raye Tinubu ba zai zama shugaban kasa ba. To me yasa ma ba Tinubun kawai zai ma yi takarar? To me ka wannan magana? Dan Allah, in ba hadarin goga ba, me yasa sa kai wannan magana? Dan Allah. Wallahi kar ka zauna a barka a baya, kar ka kare a tsiya. Arziki yana gun masu arziki, kuma tsiya tana gun mutsiyata.
Subhanallah.
Baka ji wani dagaci bane da hakimi ya cire shi?
Me ya faru?
Baka tarihin wani hakimi da ya cire dagacinsa?
Na'am.
Ya ce ajiye min mukami na, ta yi ka tafi mutsiyacin banza. Sai kuma dagaci idan ga zaga a gari na cewa to hakimi fa abin da ya sa na bar shi, sallama yake gidajen mutane yana ɗauke musu mata.
A'a.
Ni kuma na ga zunubi ya ishe ni, na ce na bar sarauta.
Subhanallah.
Sai aka je aka gaya hakimi, mutanen gari suna ta tanadin hakimi ya zo taro su yi masa shegen duka da sanda.
A'a.
Dagaci ya fallasa yi ko? Sai aka kira tsohon dagaci. Hakimi ya ce kana yawo kana ɓata ni. Ya ce haka ne. Kana yawo kana zagi na. Ya ce gaskiya ne.
Babu musu.
Eh, ya ce to me kake nufi? Ya ce kai fa kace ni matsiyaci ne in tafi da tsiyata. Ka karɓe arzikinka saboda sarautar arziki ce, bana shakka. To tsiyan ma sai na jira ka zan yi. Ita ma tsiyar naɗa mutum ake yi, ni ne mai tsiyace ka bar ni ma in tafi tsiyata, ko ita ma yana nemi izinin ka.
To fa.
Hakimi ya ce to na fahimce ka, koma dagacinka.
Shi ke nan magana ta ƙare.
To daga nan magana ta ƙare, Kabiru.
Allah ya Garba duniya almara. Yanzu haka dai Malam Nasiru El Rufa'i ya raira rawa a cikin ruwan bacin rai, ya rungumi ra'ayin raini da kyamar ƙasa. Ya yi kirarin cewa za su hana Bola Tinubu sake cin zaɓe a karo na biyu a Najeriya wannan ƙasa. Abin da Garba Kore ya zo yana faɗin, idan El Rufa'i yana da ra'ayi ya zauna da zaman lafiya, kada ya zama zararren zazzaɓin zugin rashin mulki a wannan ƙasa. Kada ya jefa jama'a a cikin dajin jujin ja'ifa, domin Allah shi ke da ikon komai. Na ƙasa da samai dambun mai kuɗi kandas, amma na talaka yana jin mai. Inda ya ƙara da cewa Tinubu yana tafiya da tsari da tunani da tabbaci. Shugabanci na gogaggu da gwaji na gwanaye. Da haka duk wani ɗan tawaye sai ya ji kunya, da ikon Allah Tinubu sai ya koma a wannan ƙasa.
Ban taɓa sanin akwai ɗan baiwa ma irinsa a ƙasar nan wanda yake da girma da daraja yake jin kansa da zai iya gaya wa Allah wannan kalmar ba. To bari in baka wani ɗan ƙaramin tarihi.
To na baba.
A gargajiya manya sun hana irin wannan maganar. Ka san yadda aka yi manya suka hana irin wannan maganar?
Sai dai yanzu.
To da akan samu dattawa irin marasa haƙurin nan. Ko auren yara za a yi, to sai su fusata su ce su ku akan abaiwa na yan nan sai dai in ba su da rai.
To fa.
Akwai wani dattijo ana ce masa Malam Musa.
Malam Musa na Malam Garba.
To shi saboda ma da tsabar fushinsa da rigimarsa, sunansa Malam Musa Mai Garari.
To.
Malam Musa Mai Garari, wani bawan Allah ya zo yana son yarsa, akwai yar takaddama tsakanin iyayensu da kakannin yaron, wato iyaye da iyaye.
Wannan dai tsohuwar al'ada ta jahiliya ta gaba.
Tsohuwar al'ada ta gargajiya akan wane ya auri dan gidan wane sai dai in ba ni da rai.
To fa.
Yace masa kai Ibrahim, yace na, yace ka ganne inda yana da rai ba zan baka wance ba.
Wato ya karci ƙasa.
Ya karci ƙasa, ya cika baki irin ta wannan tsohon gwamna da yayin Rufa'i.
Ya tada guguwa ya ce ba zai yiwu ba.
Ya tada kura ya ce shi inda yana raye ba za a yi ba. Allah ya taimaki yaro ran nan Malam Musa ya samu wata rama mai tsami. Ya ɗebi rama ya ƙoshi, dare ya balle da gudawa. Aka kai shi asibiti, aka ce wannan gudawa ta musamman ce.
To fa.
Sai ce ku kira min yaron nan Ibrahim. Aka kira, ya ce akan wance ne? Ya ce ka je na baka, a banni da raina. Kafin a gargajiya irin wannan ake tsokana Allah, sai Allah ya gwada fahimsa, sai a ce kuma su wane mayu ne.
Subhanallahi.
To ina jin shi ban san me yake gadara da shi ya gaya mutanen duniya dan ba Najeriya kawai ba.
Wato ya zama Musa Garari.
Eh, cewa in yana raye Tinubu ba zai zama shugaban kasa ba. To me yasa ma ba Tinubun kawai zai ma yi takarar? Wanda yake da wannan baiwa ba sai ya ɗauke Tinubun ba ma gaba ɗaya?
Ba ka tsammanin watakila akwai abin da suka taka suna da magoya baya a ƙasa?
Allah ne kaɗai zai iya wannan, shi kaɗai ne ya taki abin da zai iya wannan.
Wato almulku liman qahara.
Mu mun san Allah bai da kishiya, Kabiru.
Gaskiya ne.
Ba kuma wannan isa ya zo ya cika baki ya gaya mana ko Tinubu ya faɗi, wallahi ba Rufa'i bane.
Ba ma zai faɗi ba, Alhaji Garba.
Ko Tinubu ya faɗi, a'a, ka saurara.
To.
Ai da girmansa da komai ya fito ya fara wannan magana. Ba na gaya ma jiya cewa ku dinga haƙuri ba, komai ya faɗa a riga ce masa to ko? Kuma ya kawo wannan magana? Dan Allah, in ba haɗarin goga ba, mai za sa kai wannan magana? Dan Allah.
Da alama dai an ɗebi ruwa an tsinke guga.
To ni irin wannan zance ma sai mu ci Allah ya sauke, bai kamata ma mu dinga ɗauko rahotonsa muna gaya mutane.
To amma baka tsammanin ko yana bugun ƙasa na Kausaje da Bayara tauraron Lari da Tirabi?
Da Allah kar kai sabo, ka bar maganar nan, kar Allah ya fushi da kai. Ni ba ruwana. Da ina raye wani ba zai wani abu, to wannan mutumin bai kamata a dinga sauraron sa ba.
To a nan kuma kowane ɗan Najeriya sai ya sharɓi roman demokaradiyya a gwamnatin mu, inji shugaba Tinubu a wani taro da ya a jihar Kaduna.
Wannan shine labari na girma da arziki, Kabiru. Ko Allah bai yadda yayi ba, yana da wannan ladan. Shi alkhairi in kai albishir a kansa kace ba na ya maka faɗa ban an yi albishir akan alkhairi ka riga haƙuri.
Gaskiya.
To yana taiwa mutane albishir na alkhairi. Ni abin da nake so da mutane su gani da al'amarin nan mu bora Allah. Idan yanzu yan Rufa'i yana da yadda zai hana shugaban kasa cin zaɓe, ya bar mana Boko Haram a Najeriya, ya bar mana yan ta'adda barayin daji a Najeriya, duk ba zai iya maganin su ba, amma zai iya hana cin zaɓe. Duk ba zai iya maganin waɗannan ba, Kabiru.
Wato yanzu zaɓe ya taho, kuna da kalmomin da za ku daɗaɗa kunnuwan 'yan Najeriya domin su ara muku dama, Alhaji Garba.
Ai Allah ba abun wasa, ai Allah ba abun wasa bane.
To kai yanzu ka ga waɗannan kalmomi na gaske ne?
To in ba na gaske bane, na san zan ɗauka shi da yace bai isa ba zai bar wani mulki ba, na san zan ɗauka.
Ni ne shugaban ƙasa, ku je ku ringa sauƙi burutsan ku, babu ruwana, saƙon Tinubu ga 'yan adawa da ya faɗa 'yan Najeriya.
Haka ya faɗa.
Wato rikita ta rikita, mace ta da miji.
Ya ce ku ƙara hasada ku da baƙin cikin ku, haka ya faɗa.
To fa.
Eh.
Wato ya ga an sawo shi gaba ya fara firgita.
Ko ba mu firgita ba, mu ai mun fahimci Allah ko?
Eh.
Eh, kuma muna godiya ta musamman ga albishir da shugaban ƙasa yake wa 'yan Najeriya.
Ka bari a gani a ƙasa, Alhaji Garba.
Kabiru, mu muna da kyakkyawan zato akan masu kyakkyawan niyya.
Rijiya faɗin ruwanta in babu guga ba abin da za a ɗiba.
To ko da gugan ma Allah bai baka ba za ka samu ba. Eh, wannan haka yake, Kabiru.
To anan kuwa Mejo Almustapha ya ayyana buƙatarsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyya mai doki. Na ce Allah sarki tsintsiya.
Aushi ba zai bi su ba 'yan tawagar?
Na ce da kuna cikin firgici.
A'a, ba firgici muke ciki ba. Ai shi sai in taya shi munna ma. Tunda Allah ba zai kai shi wancan mummunan gona ba.
Kamayya.
A gona gangan ko SDP ai kaga zaman kanta take ko? An ta fita daga wancan tawaga ta gangan ko.
Ba ku da firgici in an tsaye da shi a wannan jam'iyya?
Kabiru, ci gaba da bayani. Kabiru, ɗauko abin da yake da muhimmanci.
Hukumar INEC ta ce da 'yan sabuwar tafiya ba za ta karya doka domin faranta musu ba.
Ai kaga da sauran labari kenan ko?
Eh.
Bahaushe ya wata kalma ya ce da sauran tsalle.
Akwai magana an da kibiri da rani.
Eh, doka ce ya ce ba za su karya ba su.
Eh, dan faranta musu rai dole abu ka'ida.
To ai akwai magana wannan ma jita daga baya, ba ruwan mu wannan.
Kada fa garin lankwan nan ku lankwaye su.
A yau mai na lankwayewa a ciki? Allah ya yi ikonsa, mu mun ce Allah muke nema ya bamu.
Eh.
Wasu kuma sun ce ba za su bari Allah ya bamu ba, to ai ma gani.
Aikin titin layin dogo daga Kano zuwa jamhuriyar Maraɗa a ƙasar Nijar aiki yayi nisa.
Abin da ya sa Kabiru ka sa wannan aiki mutane su gani, Kabiru.
Akwai wanda ya turo sako ko ma iya sauraron sa?
Eh, ma iya sauraron sa shi wanda ya turo sako. Ai mutane na kirki suna nan suna jin mu.
Allah sa ba ɗan kamasho ba ne.
To ko ɗan kamasho ne, ai arziki ne.
Na ga ya turo, watakila naku ne.
Kabiru.
Na'am.
Ka dage a bikin arziki da kai, karɓi da na tsiya.
Eh.
Eh, wannan aikin dogo ya ba da misali da samfur, ya ce duk abin nan da muke faɗa, ya ce duk wanda bai ga aikin Tinubu ba shine yake raina Tinubu.
Eh.
Wannan wata na turo ma wani labari can da ka bada cikin hiranka da kai da Kabiru. To wannan shine ya kusan kammala, kwanan nan za a kaddamar da gama aikin. Wanda zai ɗauka daga Kano zuwa Maraɗi cikin Nijar. Kuma akwai wanda kuma zai ɗauka daga Kano zuwa Lagos. Akwai gadoji a ciki, an yi gada ƙwaya 50. Tituna kala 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 ƙwaya 80. Zai ɗauki kuma ton abu mai nauyi, zai ɗauki mai girman nauyi ton 300,000. Kuma zai ɗauki aƙalla mutane, bayan ton ɗin zai ɗauki mutane 933,000. Iya tarago tarago ƙwaya 50. Gadoji babba ne titin za a ƙaddamar.
Kuma an kusan kaddamar da shi kwanan shine tura maka gani ga hotunan aikin.
To gashi mun saurari jawabin wannan mutum da ya turo sako, Alhaji Garba, kana da abin cewa?
Allah ya saka masa da alkhairi yadda yake kishin kasa. Wannan ai dan kishin kasa ne, Kabiru.
Ka Alhaji Garba.
Muna godiya ta musamman, kuma muna kira ga mutane, dukkan wannan ya ga aiki na alkhairi ya riga tura mana, za mu ringa amfani da wannan dama.
Maimakon ya turo sako ya ce aiki ya kamata a ƙara azama.
Daman kullum mutane suna turo sakonsa, ai muna duba ko? Mu kuma ba haushe wata karma ba ma mu sai da zakara. Allah ya saka wannan bawan Allah da alkhairi.
Kan kuma su ba mu kwai gunya wata ran.
A'a, ba wani abun, to me yana abun kunya? An ba aiki za su turo aiki ne?
Gaskiya.
In ba aiki ai ba laifin su ba ne. Duk mutumin da bai ga aiki ba zai turo da aiki ne? A to ai daman mun ce wanda ya ga aiki shi zai turo mana da aiki ko?
Wato wannan aiki da ya inganta a inda dai aka turo shi a hoto.
Allah dai saka da alkhairi, muna godiya ga shugaban kasa. Yanzu wannan hanya, Kabiru, idan aka gama ta ta hanyar dogo. Dan Allah Kabiru, wa isan iya wanda zai arziki a kanta, wa isan iya wanda zai mora? A'a, su yan adawa ba za a ce Tinubu yana aiki ba, sai dai a ce Tinubu baya aiki.
Ka san an yi tsammanin cewa da ya zo wai zai tsaye da wannan aiki, kuma gashi an ɗora.
Ga aiki an ɗora, aiki ma an kusa gamawa. Duk inda babban arziki yake raba gurin a yi salati da kai. Duk inda mutanen arziki suke tafi a yi tafiya da kai.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi kar ka zauna a barka a baya, kar ka kare a tsiya. Arziki yana gun masu arziki, kuma tsiya tana gun mutsiyata.
Subhanallah.
Baka ji wani dagaci ba ne da hakimi ya cire shi?
Me ya faru?
Baka tarihin wani hakimi da ya cire dagacinsa?
Na'am.
Ya ce ajiye min mukami na, ta yi ka tafi mutsiyacin banza.
A'a.
Sai kuma dagaci idan ga zaga a gari na cewa to hakimi fa abin da ya sa na bar shi, sallama yake gidajen mutane yana ɗauke musu mata.
A'a.
Ni kuma na ga zunubi ya ishe ni, na ce na bar sarauta.
Subhanallah.
Sai aka je aka kai hakimi, mutanen gari suna ta tanadin hakimi ya zo taro su yi masa shegen duka da sanda.
A'a.
Dagaci ya fallasa yi ko kuma ba gaskiya ba ne.
Ha kawai shaci faɗe shata mai.
Eh, bari ka ji ƙarshen zancen. Sai aka kira tsohon dagaci. Hakimi ya ce kana yawo kana ɓata ni. Ya ce haka ne. Kana yawo kana zagi na. Ya ce gaskiya ne.
Babu musu.
Eh, ya ce to me kake nufi? Ya ce kai fa kace ni matsiyaci ne in tafi da tsiyata. Ka karɓe arzikinka saboda sarautar arziki ce, bana shakka. To tsiyan ma sai na jira ka zan yi. Ita ma tsiyar naɗa mutum ake yi, ni ne mai tsiyace ka bar ni ma in tafi tsiyata ko ita ma yana neman izinin ka.
To fa.
Hakimi ya ce to na fahimce ka, koma dagacinka.
Shi ke nan magana ta ƙare.
To daga nan magana ta ƙare, Kabiru.
Allah ya Garba duniya almara.
Duk wanda ya dube ka ya ce tafi matsiyaci, je ka kai tsiyar.
Ina labarin Sanata Barau?
Mai girma sanata gwamnan gobe, ka dinga cewa gwamnan gobe.
Wai har yanzu kana kan wannan layi, Alhaji Garba?
Au mutuwa na yi?
A'a.
To tunda an na ka sanni ba nan ya kamata ka sanni ba?
To.
Laifi ne ina APC in tallata ɗan takarata?
A ba laifi ba ne, Alhaji Garba.
A in an zo da sabon constitution, kai ne dan ABCD dan boko, gaya min in gyara.
Ai a Kano kowa ma ya karɓa sanatan yake, Alhaji Garba.
Kar ma kowa yi, ni ina yi.
Eh.
Eh, ai ba dole ne mutum sai ya yi abin da nake ba, ko dole ne?
Duk wanda kaga ba son wannan tsarin dan fasafa samu shakwai ne.
Baka san wani ma sai ya ga arziki yake tsiya ba?
Subhanallahi.
Ka sani ko akwai yan Allah ya saka
To amma kai dan me ka ɗauki layin sanatan, Alhaji Garba?
A saboda kirkinsa da adalcinsa. Ai kowa yana son mutumin kirki, Kabira. Allah ma yana son mutumin kirki bare Garba.
Kuma daman dai an ce shi tawadarsa tawadar arziki ce ba tawadar karkashi ba.
Idan amsa na baka nagari na kowa mugu sai mai shi, mugu ma mai shi ma ba son sa yake ba.
To da me za a rufe na baba?
Muna kira ga 'yan Najeriya ai wa Tinubu addu'a. Shugaba ƙasa Tinubu ai masa addu'a, kuma ai wa ƙasa addu'a. Allah ka dawo mana da ƙasar mu cikin hayyacinta, Allah ka gyara mana matsalolinmu.
Amin dai.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.